Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, a tare da ni akwai
Abdullahi Lawal Alhatu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa a yau. To madalla Abdullahi, barka da Juma'a.
Murtala, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah, yaya ƙasa take ciki?
To ka san yanzu bayanin da ya fi ɗaukar hankali shine wannan ƙuduri da Majalisar Dokokin Ƙasa ta gabatar na wato ƙirƙirar sababbin jihohi, wanda kuma a cikinsu ya haɗa da hadda jihar Gari da ke nan Kano. Zance ne da ya yi wa waɗansu daɗi, ya waɗansu kuma bai musu daɗi ba. Waɗanda yawa daɗi suna kallon wato abu ne da zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, kuma zai ƙara rage ayyuka a jihohi, musamman waɗanda suke da yawan ƙananan hukumomi, kuma hakan zai samar da ayyukan yi da dai dalilansu da suka dogara da su.
Ka san dangane da wannan batu, a Najeriya wata ƙasa ce wadda take a duk lokacin da wata jiha za ta bujiro da wani abu da take so, sai kaga an sami kishiyoyi, wasu su ma su ce su ma suna so. To ƙarshe sai ga abin yayi yawa ta yadda ita wancan ɗin ba ta samu biyan buƙatar ta ba, wancan kuma wala Allah dama sun yi ne ko dan su dama sun san ba samu za su yi ɗin ba. Da duba za ga akwai kamar jihohi irin su Kogi, za ga girman Kogi ga baki ɗaya al'ummar ta ma ba lallai ba ne in sun fi mutanen da suke tsakiyar ƙwaryar birnin jihar Kano yawa. To amma akwai kamar jihohi biyu ma daga cikin wannan jihar da suke so a ƙara bayan ita kanta jihar Kogi.
Abin da kake magana a kai gaskiya ne Murtala, saboda ka san wato wasu suna inkarin abubuwa ne makamantan haka saboda waɗansu biyan bukatunsu. Sau da yawa irin wannan inkari na zuwa ne ba a kallon wato maslahar al'ummar ƙasa da ci gaban ƙasa. Yawanci sun fi kallon maslahar su, buƙatar su ko ta iyayen gidansu ko wani abu makamancin haka.
To duba da wannan dai tuni wato dattawa a cikin harkokin siyasa sun fara tsoma bakin su wajen yin tsokaci dangane da wannan batu, kamar yadda muka jiyo dattijo Alhaji Gambo Ɗanfas na yin tsokaci kan batun neman ƙarin ƙirƙirar sabbin jihohin a Najeriya da majalisar tarayya ta ce ta karɓa daga wato hannun al'umma a halin yanzu.
Ya bayyana cewa wannan ƙirƙirar nasu ba wani alfanu zai kawo ba face koma baya, domin yanzu ba wannan al'umma suke buƙata ba. Baya ga haka ya ƙara da wasu dalilai.
To mu wannan yunƙuri da muka san shi dai mun tabbatar ba ci gaba ake so a kawo jama'a ba, ba kuma jihohi ake so a kawo jama'a ba. A'a, ci gaba da masana'antu, kasuwanci da samarwa da matasa aikin da ilmantar da mutane da sauransu. Amma ka yi jiha ga shi wannan ma bata cika ba, duk masana'antu babu, kasuwanni babu, sun zama kango. Ya kamata a dinga tunanin abin da za a yi. Yanzu in aka duba tattalin arzikin ƙasarmu gaba yake ci ko baya yake ci? Sai a duba arzikin ƙasa da abubuwan da ƙasa take da buƙata da shi, a samu matasa aikin ilmantarwa, magungunan likitoci da sauransu.
Wannan mataki a matsayin wani koma baya kenan ga ci gaban jihar Kano da al'umma.
Wannan an daɗe ana tunanin sa, an hango, an tunani, an lissafi, an tafi a gaba ci baya ne. Saboda haka abin da mutane suke da buƙata farfaɗo tattalin arzikin ƙasa, zaman lafiya, tsaro, samar da kasuwanci da masana'antu shine abin da ɗan Najeriya ke so yanzu.
Amma ta wannan fuskar shi ba za ka kalla ko za a sami dacewa gurin samun bunƙasa tattalin arziki ba aka samu wannan ƙari na jihohi?
Yanzu ka duba Jigawa me aka samu? Ba ci gaba. Ka duba Katsina shekara nawa me aka samu? Rigawa da rigingimu da rigingimu ta local government local government da sauransu.
Dattijo Alhaji Gambo Ɗanfas kenan.
To a yayin da dattijo basarake ɗan kasuwa wato Alhaji Gambo Ɗanfas ke wannan batu, shi kuwa Aminu Gurgu Mai Fulo, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP kenan ko? Ko kuma a ce ƙirji mai tara yaƙi na jam'iyyar PDP.
Zakin hamayya.
Yawa, ya bayyana cewa ai gwamnatin shugaba Buhari da ta yanzu wato ta Ahmed Bola Tinubu duka ɗan juma ne da ɗan jimmai, saboda irin mawuyacin halin kunci da suka jefa al'ummar Najeriya sakamakon bashin da suke ciwo ƙasar, har ma ya ɗan yi tsokaci akan maganar ƙirƙiro sabbin jihohin da muke tattaunawa.
Tsohuwar gwamnatin nan ta ci mana bashi sama da tiriliyan 140 da kai. Wannan ma gwamnati yanzu ta zo ta ɗora, yanzu gashi za ta daɗa ciwo bashi a bankin duniya na dala miliyan 500. Ko da yake ban mamaki ba, domin tsohon mai girma shugaban ƙasa ya ce abin da duk suka yi jin daɗi ko aka san haka, wannan gwamnatin ta jago-jago za su ɗora. Gashi muna gani yanzu kuma wai na ji suna magana wai za a ƙara sitar ya kuma 63. Alhaji, ko sitar 100 kuka yi, da yadda Allah 2027 kun riga kun faɗi kun gama. Domin ina tabbatar maka wannan abin da kuka azabtar da talaka na rashin ruwan sha, lafiya, ilimi, wutar lantarki, hanyoyi, karya tattalin arzikin ƙasar da wawure dukiyar al'umma, ina tabbatar muku ba zai haifa muku da ɗa mai idanu ba. Yanzu ga na ji ana magana wai kuɗin cikon haɗin haikin haji an ɗaga lokaci. Wa zai kawo muku kuɗin? Wa zai sashi kujerar? Kun karya tattalin arzikin ƙasar, kun wawure dukiyar al'umma. Wannan lokacin 2027 duk talakan da kuka ɗauko kuka je da faranti sai yi fatali da wannan harkar taku ta APC. Sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Na je gwamna yana magana wai ya su gina masallaci a Rimin Zakara. Alhaji, an gaya ma sababbin tuba ne a Rimin Zakara. Saboda haka intelligence report ne abin da suka banke diddiga na hamsu salawatu masallaci guda 63 a Rimin Zakara. Kuma bisa kalaman Musa Ilyasu, wannan taɓalgazar da yake faɗa a bakin su cewar na ji irin abubuwan da aka yi a Rimin Zakara, abin da ya kamata ku biya diya duk layukan da aka rasa da dukiyan al'umma da aka rasa da compensation, shine za mu tabbatar da cewar ku adilai ne.
Dangane da batun neman ƙirƙirar sabbin jihohi da su Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo suke ganin bai mata su a wannan lokacin da 'yan Najeriya suke cikin mawuyacin hali ba, akwai 'yan siyasa irin su Halil Man Sharaɗa, wanda shi kuma batu yake dangane da abin da yake wato kan ganiyarsa a yanzu, wato rusau da aka yi a wasu filaye da ke unguwar Rimin Zakara, wanda Jami'ar Bayero take ikirarin cewa mallakin ta ne.
Batu ne da ya janyo cece kuce saboda har rasa rayuka da aka yi da kuma jikkatar wasu daga cikin mazauna yankin, wanda ya janyo cece kuce daga bakin matasan 'yan siyasa. Har shi Halliru Man Sharaɗan yake cewa ai waɗannan filayen da Jami'ar Bayero ke ikirarin cewa nata ne, gwamnatin ta APC ce yake ƙoƙarin ɗorawa. Ya ma ya ƙara da cewa zuwa yanzu babu wata riba da gwamnatin ta jam'iyyar APC ta kawo wa 'yan Najeriya face tarin koma baya ta kowane ɓangare. Bari mu ji dalilan da ya dogara da su.
Yanzu kamar rusau ɗin nan da ake yi a Jami'ar Bayero, menene amfanin irin waɗannan abubuwan? Gwamnati ta riƙa zuwa babu maslaha al'umma, domin idan ka ce ba gwamnati ba ce jami'a ce, ai da jami'ar da kowa ai mallakar gwamnatin ne. Kuma kar ka manta wannan tsarin da aka taho, al'umma ana cikin wannan halin, amma an zo ana ruguje dukiyar al'umma ba gaira babu dalili.
Amma ya za ka yi waɗanda suke zargin ita kuma gwamnatin jihar Kano ita ke da hannu akan wannan rusau?
To ai kamar shi mai girma gwamnan jihar Kano ma dole gode masa yadda ya ba da sanarwa a hukumance cewa a dakata da wannan abin, wanda kuma irin waɗannan abubuwan su ne abin da ake so a tabbatar da cewa shugaba yana yi, domin da kai da kaya duka mallakar wuya ne, da mutanen da jami'ar da abin da mutanen suka mallaka gaba ɗayan su mallakar gwamnati ne. Akan me za a zo a dinga yi wa talakawa irin waɗannan abubuwan? Ba ma jin daɗin irin abin da gwamnatin mu ta jam'iyyar APC take yi a tsarin nan, domin komai gwamnatin nan ta zo da shi zuwa take da shi gaba gaɗi, ita kawai a tabbatar mata da shi, tun daga kan abin da ya shafi harkar haraji, harkar janye tallafin man fetur, noma, kiwo, harkar lafiya, harkar ilimi.
To ba wai ga iya Halar Man Sharaɗa ba, su kansu dillalan da suke wannan unguwa ta Rimin Zakara sun shigo domin tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan dambarwa da take faruwa.
Na'am. Wannan magana tasu ta fito ne ta bakin Alhaji Naziru to Ali Annitija. Allah sa na faɗi sunan daidai.
Amin, amin.
Wanda yake ɗaya daga cikin dillalai a wannan unguwa ta Rimin Zakara.
Shi ne ma shugaban dillalan.
Kwarai da gaske, ya shigo ne a madadin masu sayar da filaye, ko in ce duka dillalai na wannan unguwar ta Rimin Zakara, yana mika godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ziyarar da ya kai musu wannan unguwa domin gani da idansa, kuma har a yayin wannan ziyara ya yi musu alkawarurruka wanda kowa yake fatan Allah ya ba shi damar cikawa.
Amin.
Muna miƙa godiya tare da ban gajiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da kafatanin kwamishinoninsa da kuma sauran al'umma da suka ziyarce mu bisa zuwa da ya mana ta'aziyya, ya jajanta mana bisa rasuwa da aka samu na wasu mutane guda uku da suka rasu da waɗanda kuma suka jikkata. Godiya ta musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayina na shugaba Alhaji Naziru Annatija. Saboda haka nake miƙa godiya ta bisa Wannan yunkuri da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi, ya zo ya jajanta mana, kuma magana ta gaskiya ba da sanin gwamnati wannan abu ya faru ba. Mun kuma gode, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma ya yi alƙawarka wa garin zai taimaki garin. Mu a yanzu ma garinmu ya yi albarka, tunda yanzu gwamnati ta shigo ta ba da ainihin ayyuka akalla ya kai na naira biliyan 1, wanda za a samar da hanyoyi da ruwan sha da wutar lantarki da asibiti da kuma babban masallaci da aka yi alkawari za a yi a wannan yanki namu na Rimin Zakara. Mun gode, mun gode.
To bayan kammala jawabin Alhaji Naziru Alin, za mu sake koma cikin jam'iyyar ta APC.
Amma tsagin kadangaren bakin Kwarai da gaske.
Bakin tulu, wannan ƙungiya wadda ake ta cece kuce a kai.
Kwarai da gaske.
Domin ɗaukar kalaman wato woman leader ta wannan ƙungiya, Hajiya Halima Ilyasu Mandawari.
Wacce take cewa ai babban kuskuren da 'yan Najeriya za su sake tafkawa shine su sake zaɓar jam'iyyar ta APC a kakar zaɓe mai zuwa, duba da irin kuncin halin da jam'iyyar take cewa ita ce silar jefa 'yan Najeriya a cikin wannan hali.
Babban kuskuren da 'yan Najeriya gaba ɗaya za su yi tsara zaɓen jam'iyyar mu ta APC, domin jam'iyyar mu ta APC in har kuka ƙara yadda aka maimaita ta, musamman 'yan arewacin Najeriya, sai mun haɗa kayan mu mun bar Najeriya. Kuma don haka nake kira ga mutanen jihar Kano 'yan gari na, lallai duk wani ɗan majalisa ko wani mai daɗin baki da izo ice zai ba ku kuɗi ko taliya don ku zaɓe jam'iyyar APC a nan gaba, to wallahi ba don ku ike yi ba, don kansa yake yi. In dai jam'iyyar APC irin ta Tinubu ce da Buhari, sai dai in jam'iyyar APC ita ma nan gaba ta rabu biyu, mun samu jam'iyyar APC mai adalci.
Ma wa kuke so a waccan shekara ta 2027 sa a gaba?
Eh, duk jam'iyyar da ta fito muka fuskance ta muka san za ta yi wa 'yan Najeriya adalci, ita za mu ce, amma jam'iyyar APC za ni ce ta tadda mu je mu abin da Buhari ishi Tinubu izo yake dorawa a kai. Da wannan nake kira ga mai girma gwamna, rigiman nan ta Rimin Zakara, dan girman Allah a zamanin ka ka zo ƙarshen ta. In biyu ce tana da hujjojinta, ta kawo hujjarta a gani.
To da kalaman na Hajiya Halima Ilyasu Mandawari za mu tsallaka ga wato siyasar 'yan kasuwar jihar Kano.
Inda muka karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kanabaru, wanda shine kasan PRO na ƙungiyar Singa, 'yan kwankwasiya na kasuwar Singa.
Kuma PRO na ƙungiyar Amata ta ƙasa reshen jihar Kano.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ya ce su 'yan kasuwar jihar Kano fa babu abin da za su ce da gwamnan Kano sai godiya bisa yadda yake jibintar lamuransu.
Muna miƙa godiyanmu ga mai girma gwamna da ya ɗauko shugaban ƙungiyar Singa Market Development Association, wato Singa, Barista Junaidu Muhammad Zakari. To isa shi a cikin kwamitin da za su duba su yi bibiya wajen ganin an samarwa da matasa guraben ayyuka a faɗin jihar nan tamu. Hakika mai girma gwamna ya aje ƙwarya a gurbin ta duba ga wannan shugaba namu a ƙasa da shekara 2 ya yi abin da tun da aka kasuwar Singa ba wani shugaba da i wannan. Gogagge ne a wannan ɓangaren, sannan masanin shari'a ne, kai malamin addini ne ma. Kuma mun san cewar hakika mai girma gwamna to a shirye ike wajen ganin cewar ya yi maganin wasu matsaloli da duk suke damun al'amuran al'umma a jihar Kano, ba kasuwa kaɗai ba, kuma ɗauko shugaban kasuwar Singa a bashi, amma an ɗauko kasuwa ne gaba ɗaya, duba da cewa kasuwar Singa ta sa bamban da kowace kasuwa a jihar Kano, ita ce jagaba wajen samar wa matasa ayyukan yi a jihar Kano.
Ma an daɗe a lokuta daban-daban a gwamnatoci da suka gabata akan kafa irin waɗannan kwamitoci domin a je a yi wannan abu, amma ƙarshe sai a rasa ina zancen yake maƙalewa.
Ba a ɗora mutanen da suka cancanta suke a gurin iyayen nan namu na kasuwar Singa. Akwai mutum ɗaya da yake da matashi yaro a ƙarƙashin sama da mutum 500. Ayyukan yi iri-iri. Yin wannan abun ya daɗa tabbatar mana da kishin mai girma gwamna akan al'amuran mu na kasuwanci.
To a yayin da Abubakar Abdullahi Kanabaro ke miƙa jinjina da kuma godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kuma Haruna Adamu Fage, tsohon kwamandan Hizba a ƙaramar hukumar Fagge.
Godiya yake mikawa ga mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, wato Sanata Barau I Jibrin, bisa sahalewarsa na fara bayar da wani tallafi.
Wannan wakili namu mai albarka, Sanata Barau Jibrin Maliya, duk inda ake cikar wakilci ya kai. A yau ma majalisa ta sahale masa domin a ɗauki mutum 500 a Najeriya a dinga ba su empowerment na noma. A yau ɗin nan majalisa ta sahale, kuma ƙudurin nan shi ya kai shi. Yanzu haka an sahale masa a je a nemi 'yan uwa da abokan arziki kowace jiha a sashi. Saboda haka Barau har ya kasafta ya ba kowace jiha tashi. Alhamdulillahi, muna ƙara yi wa Allah godiya.
Da ya azurta mu da Sanata Barau Jibrin Maliya. Irin wannan sanata dole a yi alfahari da shi, a taya shi da addu'a akan al'amuransa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya shiga al'amuran Sanata Barau Jibrin Maliya. Allah Ubangiji duk wata fitina da ta kunno, Allah Ubangiji ya kashe masa ita a ko ina take. Masu neman sa da sharri, Allah ka shirye su, idan ba za su shirye ba, Allah ka yi masa maganin su. Wannan bawa naka yana kawo ƙudurruka iri daban-daban wanda za su ciyar da Najeriya ci gaba, za su ciyar da jihar Kano ci gaba da ma sauran jihohi.
Haruna Adamu, tsohon kwamandan Hizba a ƙaramar hukumar Fagge kenan.
Tunda Haruna Adamu Fagge ya tsokano maganar Sanata Barau I Jibrin ko? Bari mu karɓi kalaman Malam Bala Abdu Mai Tsidau, wanda shi ma dai daga yankin wato arewacin Kano kenan.
A ƙaramar hukumar Ɗanbatta kenan ko?
Ya ba wakilin nasu na ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa a zauren majalisar wakilai yake yi, wato Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, bisa irin ayyukan alkhairi da ya ce yana aiwatarwa ga al'ummar da yake wakilta a yankin arewacin Kano.
Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ɗan majalisa mai wakiltar Ɗanbatta da Makoɗa, muna godewa Allah, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ayyuka da ya ɗauka, musamman na hanya wacce zai yi ta haɗa lokal gamman uku, ta tashi daga Bichi za ta bi Makoɗa kuma ta haɗe da Ɗanbatta, wanda ba taɓa haka ba a tarihin Ɗanbatta da Makoɗa. Kuma ɗan majalisa Hamisu Cidari hawansa ya yi empowerment har sau biyu, ya taimaka mutane da motoci da babura da jari da kayan amfanin gona. Daga bisani kuma aƙalla ɗalibai ma an ɗauki kamar mutum 500 an ɗau nauyin karatunsu, wasu sun kammala, wasu kuma suna kan hanya. Ba da bayan haka akwai asibitoci da ya gina da makarantu. A empowerment da ya yi, waɗanda suka samu da wanda ba su samu ba, muna fata su yi haƙuri, su ma da izinin Allah za a zo kansu. Kuma muna kira ga sauran 'yan majalisar tarayya su yi koyi da Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, irin wannan abu da yake ba da tallafin karatu da na ɗalibai da kuma abu ayyuka da yake yi, saboda in dukkanin shugabanni za su dinga koyi da irin wannan, to za a samu sauƙin halin da ake ciki a yanzu. Muna addu'a Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ya kuma bashi juriya.
To Abdullahi, a yayin da Malam Bala Abdu Mai Tsidau ke bayyana jin daɗinsa bisa wancan aiki da wato wakilin nasa ya musu, shi ma Alhaji Shehu Guruza Sheka bayyana jin daɗin nasa yake yi a lokacin da shugabannin kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wato kwamitin nan da Honorable Abdullahi Gwazaye da kuma Honorable Ado Yalo Mai TV suke jagoranta.
Ka san ziyarce-ziyarce suke kaiwa na duba ayyuka. A wannan karan sun kai musu ziyarar gani da ido domin duba irin ayyukan da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Kumbotso yake yi, wato Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki.
Tun da muke a wannan unguwa ta Sheka, ba mu taɓa ganin ayyukan alkhairi wanda zababben ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso ya samar irin wannan ba.
Wannan gaskiya ne.
A iya unguwar Sheka zan iya nuna ayyuka wanda na sani, waɗanda hannu zai taɓa, ido zai gani, sama da guda 10.
Wannan gaskiya ne.
Kaɗan daga ciki akwai katafaren block two classroom ga mu a gindinsa a nan Shekarugar Kuka.
Mun shaida.
Akwai rijiya ta sola ƙofar gidan Shehu Guruza.
Wannan gaskiya ne.
Akwai rijiya ta sola a nan bayan gidan dagaci.
Wannan gaskiya ne.
Akwai block a asibiti ta fare da aka gina akan kuɗi sama da naira miliyan 37. Akwai sola ta hasken lantarki a wannan masallacin Juma'a da yake Boston wanda na sani Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, zan iya lissafa mutum 11 da ya ba wa filaye a nan unguwar Sheka. Wanda ba sai na kama suna ba, ayyukansa da yake yi na alkhairi Allah ya isan masa. An raba wa mata kekunan ɗinki ba adadi. Ba da injin markaɗe ba adadi. Duk mutumin da yake so ya ja da Mudan ya yi haƙuri. Mudan ya fi ƙarfin kowa a
Bayan kammala jawabin Alhaji Shehu Guruza Sheka, shi ma Suleiman Abdullahi Samegu.
Muka jiyo yana mika tasa godiyar ga ɗan majalisar Kumbotsan, wato Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa, a yayin da shugabannin kwamitin yaɗa labaransa suka kai wannan ziyara a mazaɓar tasu ta Ɗanbare.
Ina matuƙar farin cikin wannan ziyara da kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso a ƙarƙashin Ado Yalo Mai TV da Abdullahi Gwazaye suka kawo mana wannan ziyara. Domin abin da yasa suka bibi wannan asibiti na mazaɓar Ɗanbare garin Samaigu domin su tabbatar abin da Honorable Mudansir Ibrahim Zawaciki ya yi mana, ido ya gani, hannu ya taɓa. Kuma sun tabbatar Mudan mutum ne zakakuri mai kishin al'umma, domin wannan abu da ya zo mana a wannan mazaɓa ta mu ta Ɗanbare, babu ɗan wata jam'iyya, babu kowa da kowa, abu ne na ci gaban al'umma. Mu ma da ba mu auren nan ba, muna kyautata zaton in Allah ya soya da za mu zo mu yi auren, iyalin mu su zo su haihu a cikin wannan asibiti, ba magana ciranci, ba magana ja'yan, ba sai an ɗauki matarka da ciki an tafi kai ta ja'yan ba. A cikin garin.
Sa mai gu dubi dubi za a ɗauko ta a kawo ta da kafar ta ma za ta shigo. Dan majalisar jiha, yau mu da muka zo wannan asibiti aka kawo mana wannan ziyarar gani da ido, domin mun tabbatar mun ga ɗan jama'ar da suka haɗa a wannan guri, babu ɗan PDP ba ɗan APC, kowa da kowa ya hallara domin nuna farin cikinmu ga ɗan majalisa Mudansir Ibrahim Zawaciki.
Har yanzu dai a cikin karamar hukumar Kumbotson ta su Suleiman Abdullahi Samegu, shi kuma Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, wato tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso.
Kwarai da gaske ke.
Cewa yake dole ne su miƙa godiyarsu ga Allah da kuma Injiniya Abdullahi bisa wannan dama da ya samu ta ɗaukar nauyin wani aikin alkhairi na tallafa al'ummar wannan karamar hukuma a daidai wannan lokaci.
A wannan karamar hukuma muna da SLA ba ɗaya ba biyu ba. Muna da na Senate President a wannan karamar hukuma. Muna da SLA na Deputy Senate President a wannan karamar hukuma. Muna da na Speaker. Muna da na tsofaffin manyan jami'an gwamnati, kwamishinoni, masu ba wa gwamna shawara, manyan jami'an hukumomi na gwamnati a matakin jihar Kano lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ma wanda suka riƙe abubuwa a matakin ƙasa. Amma babu wani ɗan jam'iyya mabi da ya tunanin bari ya zo ya tara mutane kusan 150 ya ba su wannan tallafi na jari ga masu ƙananan sana'o'i. Ba shakka muna cike da farin ciki, kuma Injiniya Abdullahi, kai abin alfaharinmu ne, muna alfahari da kai, kuma mun yaba maka wannan ƙoƙari da kai. A jihar Kano akwai SLA na Senate President fiye da guda 100 da su koyi da Abdullahi Ɗanbare da irin wannan gagarumin ƙoƙari da ya yi wajen taimakawa al'ummar mu. Muna gode maka, injiniya, da wannan namijin ƙoƙari da kai ka tallafawa al'ummar mu na wannan ƙaramar hukuma ta Kumbo.
To kammala jawabin tsohon shugaban ƙaramar hukumar na Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ke da wuya. Sai shi ma Alhaji Abdullahi Shehu Ɗanbaran muka jiyo shi yana mika tasa godiyar ga shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar.
Kuma mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Bisa damar da Allah ya ba su na yin koyi da shi wajen ayyukan alheri, wanda ga shi yanzu ma sun samu damar yin rabon tallafi ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu ta Kumbotso.
A koda yaushe shugabanmu Hassan Garban Ƙauye Farawa lokaci-lokaci yana tara jama'a a raba musu tallafi irin wannan. Mu ma da muke tare da shi muka ga ya dace mu taya shi, mu dan kama masa dan wani wuri wanda za mu dan taimaki mutane ko ya yake, ba da yawa ba, saboda a halin da ake ciki a yanzu. Mun raba wa mata kimanin kuɗi naira 10,000 10,000, mutane 150 sun samu wannan tallafin. Mun haɗa da mata da maza duk gaba ɗaya mun tallafa musu, saboda a halin da ake ciki wasu mazan ma sun fi matan neman tallafin, saboda su maza mutane ne wanda ake jiran su a gida a ga sun kawo. Kaga duk wanda ka ɗauka wani abu ka bashi zai masa amfani. Akwai matan da suke sana'a, wata ma awara take yi, wata tana sai da ƙosai, wanda wannan abin zai taimake ta, za ta samu jarin da za ta ci gaba da sana'arta. Mun samu wannan ƙorafe-ƙorafen na wasu masu ƙananan sana'o'i, duk jarin nasu ya ƙare. Yana ɗaya daga cikin ma wannan maksudin da muka ga ya dace mu kirawo su mu tallafa musu da wani abu wanda za su ci gaba da sana'o'insu.
A daidai lokacin da Alhaji Abdullahi Shehu Ɗanbare ke jinjina ga wato wani abun koyi da tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso ya ban musu na tallafawa al'umma, shi kuma Honorable Sale Kala Kawo.
Garkuwa tara yaƙi na jam'iyyar APC ba. Bayyana jin daɗin sa yake yi bisa yadda Allah yake ƙara fito da wasu kyawawan manufofin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkar ilimi. Har ma yake bayyana mamakinsa ga wasu halaye da magoya bayan gwamnatin jam'iyyar NNPP ke yi na ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga gwamnatinsu.
Ne ƙoƙarin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara bayyana a fili akan ƙoƙarinsa na haɗe makarantun lafiya na Health Technology Kano da kuma Bebeji da School of Hygiene, wanda aka haɗe su guri ɗaya, aka ba su dama akan su gabatar da ayyuka. Mutanen nan suka yi ca a kanmu, suka nuna gazawar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ta nuna cewa bai yi abin da ya kamata akan wannan ba. Su da suka zo suka ce za su iya abin da muka ɗauka cewa wanda aka sa shi a ma'aikatar lafiya nan zai iya bakin ƙoƙarinsa gurin ganin burin mai girma gwamnan ya cika akan wannan abin. Amma yanzu muna ganin an daƙile na makaranta, an hana su su yi aikin su, wadda a baya da kudirin da suka zo da shi din suka ce za su yi, da ta tabbata a fili cewa abin da suka yi din yana nema yi gaza fi abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi. Amma yanzu wasu daga ciki, saboda zargin da muke suna samun goyon baya na shi kwamishinan lafiya, an shaƙe wannan guri, an hana su su gabatar da ayyukansu, wadda gashi nan kirikiri ana ji ana gani wasu mutane suna fitowa suna dukan ƙirji. Sai nake ganin wai dan Kwankwasiya shi zai yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa ya hana abin da ya kamata ya Gudana dan al'umma su mori abin da ya kamata, wai a zo ana magana cewa kuma wai ana da garanti ko kuma ana da wani abu da za a iya nuna cewa wai ana taimakon ilimi ko kuma wani abu. Ban ga dalilin da za a sa wasu mutane ce wai bisa zargi sun je sun samu Madugu, shi ya tsoma bakinsa akan wannan.
To da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo za mu karkare da Honorable Sani Tangadala.
Ɗaya daga cikin 'yan siyasar gidan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Wanda shi ma yake ganin baikin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya ce ba ta yin la'akari da kuma yin duba ga waɗanda suka wahalta mata har ta kai ga gaci wajen ba da mukamai.
Muna kira ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, dan Allah dan Annabi, idan za a ba da mukamai a karamar hukumar Dala, a dinga duba waɗanda suka zo suka kasa, suka tsare, suka raka har Allah ya tabbatar da kujerar mai girma gwamna. Ka duba wannan kwamishinan Ibrahim Waye na yaɗa labarai, bai sanya aka yi aka ci zaɓen ka ba, bai san wahalar da aka yi Abba ka zo gwamnan jihar Kano ba, bai san wace irin waina aka toya a karamar hukumar Dala ba har Allah ya kawo ka, bai sanya aka yi aka tsare ƙuri'ar ka aka tare ta har Allah ya kawo ƙuri'ar ka ta karamar hukumar Dala ba. Ya kamata mai girma gwamna a dinga duba waɗanda suka sha wahala. Wannan kwamishinan da ka ɗauko ba zai iya ba, ba harkarsa ba ce, ba zai iya ba. SA irin SR ɗin ne ya kamata a yi masa. Ya fake da wani kwamarar sun zo kuna ganin su kamar wani abu, ba komai ba ne. Lamba akwatinsa a karamar hukumar Dala ma bai sani ba, bai sanya ake cin zaɓe a karamar hukumar Dala ba, bai san akwati nawa bace a karamar hukumar Dala, bai san mazaɓa nawa bace, bai san a mazaɓarsa unguwa nawa bace ake yin zaɓe. Da ma MD nan na kantin Kwari ka kawo Hamisu Sa'adu, ga sunan mutane da yawa dai ka kawo su wanda suka sha wahala harkar nan, da su kai kwamishina ma ba wanda zai ce wani abu. Girma gwamna, da gogewarka ka cire Halilu Dan Tiye gogagge ka kawo wannan, ba zai iya ba.
To kaji Sani Tangadala na jam'iyyar NNPP a tsagin gidan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wato sanatan yankin kudancin Kano.
Kuma da jawabin na Honorable Sani Dangadala muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Abdullahi, zan barka da masu sauraro.
To a madadin shi Murtala Abdullahi Dan Sudu da muka gabatar da shirin tare da shi da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da kuma wato Adam Suleiman da Umma Suleiman Sagagi wadda ke ƙoƙarin tace sautin domin ku ji shi daidai, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.